Ga mu nan tafe.
Tun daga 2016 zuwa 2021 nan wadda aka tsina nawa talakan Najeriya za a kare masa muradansa. Kullum in sun tayi zance sai dai su soki PDP, amma yanzu ga su tsawon shekara 6 ba su iya tsina nawa talakan Najeriya komai ba.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Mu dai muna nan a gidan Barau, ko da shugabancin jam'iyya ko ba shugabancin jam'iyya, Barau zai yi takara kuma Barau zai ci takara a jihar Kano. Mutuka aka ba wannan shugaba, jam'iyyar APC ta mutu a Kano.
Ni Musa Ilyasu Kwankwaso a ƙashin kaina ina so in tabbatar maka ni ra'ayina ba ni da wanda yake Abdullahi Abbas, saboda shi ne wanda yake maganin 'yan Kwankwasiya kamar inda nake maganin su ƙurin kus.
Kullum sai dai a ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ga inda ya kamata ku faɗa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ba wanda ya isa ya ƙara yanka shago a jihar Kano, musamman a wurare masu daraja masu mutunci. Babu mamaki gobe su yanka Gamma House su ce sun mata fulotai ko gidan sarkin Kano.
Kullum 'yan siyasa idan mun gaya muku gaskiya ku ɗauke mu makiya, ku dakata wasu 'yan bambaɗanci wanda za su burma ku. Da zarar kuma abu ya faru ka ji sun tsallake suna cewa sun tafi Saudiya, kuma zargin da ake suna mai gatari.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, a daidai lokacin da manyan jam'iyyun siyasar ƙasa ta ke kwance rigizar su da nufin ɗaura sabuwa domin tunkarar irin sha'anin ƙalubalen da ka iya samun su a kakar muna fata ta 2023. Shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ne Walid Jibril ya ɓara domin ya ja kunnen masu ruwa da tsakin jam'iyyar. An dai rawaito cewa shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar ta PDP Walid Jibril ya yi gargaɗi inda yake cewa batun ɗaukar tikitin takarar kujerar shugabancin ƙasa a miƙa shi wata shiya guda zai iya sawa jam'iyyar ta PDP ta tsinci talatar ta a Laraba. A cewar shugaban kwamitin amintattun na PDP Walid Jibril, ya kamata jagorori na jam'iyyar su su nutsu akan batun miƙa tikitin takarar kujerar shugabancin ƙasa da sauran kujeru zuwa wata shiya, domin yin hakan zai iya zamewa jam'iyyar ɗan zane mai wuyar ɗaurawa. Ko da dai Walid Jibril ya ce a yanzu ba batun rarraba tikitin tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa ko mataimaki ko sanata ko kuma kakakin majalisar wakilai ne a gabansu ba, a'a, yanzu abin da ke gabansu shine ɗinke dukkanin wata ɓaraka ta yadda jam'iyyar za ta samu cikakken haɗin kai da za ta amshe mulki a hannun jam'iyyar APC a kakar 2023. Batun na zuwa ne a gabar da shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibril, ke ƙoƙarin yi wa 'yan ƙasa warwara kan irin rawar da suke shirin takawa a kan kasafin kuɗi na kakar 2022 da shugaba Buhari ya gabatarwa da tagwayen zaurukan majalisun ƙasa.
Jiya ban kwanta ba sai wajen ƙarfe 5 dare da muna ta ƙoƙarin haɗa takardu waɗanda za mu ba wa sauran 'yan majalisa domin su ma su nazari a kai. Sai alhamdulillah buga wasu yanzu ƙarfe 3 bayan mun dare sallar Juma'a da muka tura masu ofisoshinsu, wanda kuma muna nan har dare yau wajen ganin kowa ya samu. Zuwa gobe muna sa ran kowa zai fara aiki a kai domin a fara abin da ake cewa tsarin yin doka second reading da za a yi muhawara akan wato gundarin wannan kasafin kuɗi daga nan Talata. Daga nan idan an kammala sannan kuma za mu shiga cikin aikin tantance da kuma tsefe wannan kasafin kuɗi. Za mu yi aiki tukuru wajen ganin an yi aikin nan lami lafiya kuma an tabbatar da abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba ga ƙasar nan gabaki ɗaya.
To amma bayan da aka gabatar da kudirin, bayanai sun inganta cewar za a nemo bashi na tiriliyan 6 ala akalli.
Babban abin da ya sa aka na karɓar basukan nan shi ne zabar da tattalin arzikin mu, kuma har yanzu ɗin nan tattalin arzikin bai kau daga kan barazanar da take addabace ba. To saboda haka ya zama wajibi a nemo wannan bashi dan a cike giɓin da za a samu. Har idan za a ci bashi domin a yi wani abu wanda zai kawo ci gaba ga ƙasa, to babu matsala.
Shugaban kwamitin kasafin kuɗi a Majalisar Dattawan Ƙasa kenan, Sanata Barau I. Jibrin Maliya. Sai dai masu hamayya irin su mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano SA Aminu Gurgu Mai Fulo ya ce gwamnatin APC mai mulkin ƙasa ai daga batun kasafin na kaka mai zuwa ta 2022 kasan tafiyar biri a yashi kawai take yi.
Ina tabbatar ma talakan Najeriya ba abin da zai iya gani tun daga 2016 zuwa 2021 nan wadda aka tsina nawa talakan Najeriya za a kare masa muradansa.
Kai duk baka ga irin abubuwan da ake cewa an samu na roman mulkin demokuraɗiyya ba.
A na ga ɗimbin bashi, yanzu ga ma tiriliyan 6 na ɗinke ɓarakar wannan bajet ɗin da za a yi. Ga kuma dala miliyan 400 wanda za a yi wa mutane alluran kan COVID-19. Kullum in sun tayi zance sai dai su soki PDP, amma yanzu ga su tsawon shekara 6 ba su iya tsinana wa talakan Najeriya komai ba. So ko wannan gwamnatin in ban da zarge-zarge a kanta babu komai. Yau dan majalisar tarayya ya yi zargin masallacin Idi an salwantar da shi, makabarta an salwantar da ita. Yau gahi kaso Sabon Gari ana biyan naira 12,000, yanzu an ce naira miliyan 1.500. Yau ga 'yan adaidaita ta wannan kullum ana karɓar naira 130, sama da naira miliyan 300 kullum. Me ake yi da wannan kuɗin?
Da ayyukan da ake magana ana aiwatarwa, idanuwanku duk sun rufe, ba ku iya gani ba.
Aiki ko aika aika a basa, yanzu gashi an waye gari Malam Ibrahim Shekarau ya sayo wa marayu fili yana gwamna na kimanin naira Najeriya miliyan 150, amma yanzu ana zargin wannan gwamnatin ta salwantar da wannan fili domin an ce kayan maraya. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, allazina ya akuluna amwalan yatame zulman. A nan zan dakata kada in karambani, amma malaman jihar Kano su zo su fassara. Wallahi azimu sai an dawo da wa'annan marayu filinsu ko kuma gwamnati ta tsinci kanta inda ba za ta zata ba.
Mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano kenan, SA Aminu Gurgu Mai Fulo. Daga wannan batun mabukata zama kan kujerun shugabancin jam'iyyar APC a nan Kanan za mu kalla. Mu ɗora da sabtin kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma, Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, da ke bayyana ra'ayinsa na goyon baya ga Honorable Abdullahi Abbas da yake ganin shi ya fi dacewa da shugabantar APC.
Ainihin na faɗa na ce ra'ayin mai girma gwamna, abin duk da mai girma gwamna ya faɗa in ya zo da shi, shi za mu ɗauka mu yi. Amma idan kana maganar ra'ayin Musa Iliyasu Kwankwaso ba wanda na gwamna ba, ba kuma abin da gwamna ya ba da umarni ba, ni Musa Iliyasu Kwankwaso a ƙashin kaina ina so in tabbatar maka ni ra'ayina, ni wanda nake so ba ni da wanda ya Abdullahi Abbas, saboda shi ne wanda ike maganin 'yan Kwankwasiya kamar inda nake maganin su, wanda duk suke gutsuri tsoma, wanda duk suke ƙarya, wanda duk suke sharri, ina so in tabbatar musu cewar ga inda Musa Iliyasu Kwankwaso yake. Muna jira inda umarnin gwamna, kaga sai mu jira mu ce to ga wani sabon umarni na gwamna. Na yi a baya ba tare muke da group ɗin su ta kai ba da su rogo, gwamna ya ba da umarni ice a yi su, muka fito muka yi musu yaƙi muka yi. Saboda haka in dai ba gwamna ne ya ba da wani sabon umarni ba, in ku ra'ayi ake na Musa Iliyasu Kwankwaso da soyayya, to ga wanda nake so ya zama da kuri'ata shi zan zaɓa. Saboda haka jama'a sai su jira saura kwana 7 kuma za su gani, za kuma ɗaga kuri'ar inda umarni a faɗa. Idan babu umarni, Musa idan gwala ice ga ra'ayinsa, wannan shine kurin kus, babu sauran wata tambaya.
Ba wai Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso ne kaɗai ke da irin wannan ra'ayi ba. Kamalu Tulu Sabon Sara shi ma ya ce, maganar shugabancin APC dai Honorable Abdullahi Abbas shine amsa.
Gwamna ya ce 'yan takarar shugabancin jam'iyya su mai da kwalamarsa a bawa ɗan sarki jikan sarki, domin shine bakanikin gyaran jam'iyya a jihar Kano.
Yaushe ne gwamnan ya faɗi haka?
Baka ga wani a cikin 'yan takarkarin ba, mai girma gwamna ya ba da umarnin ya janye, ya mutunta gwamna. Mai girma ɗan sarki jikan sarki amini ne na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi sa a wannan gabar na ji tsohon ɗan hais mai kito na Jakara iya magana su ne halaliyar ɗan sarki. To kai ka sani ni ne mai gidanka, domin baka taba zama halaliyar ɗan sarki jikan sarki ba, domin sanda muna ai Abdullahi Abbas ca kake ai ɗan takarar dejin ya, kuma ni da kai ka gaya min ka ce wancan ɗan takarar da kake a lokacin bai taimake ka ba, Abdullahi Abbas ne ya taimake ka. Kuma ka mance da alakarka da Khalid a lokacin da ake da buƙatar ai Abdullahi Abbas ɗin, ka ce kai ga wanda kake yi. To mu 'yan gidan ɗan sarki mun rufe ƙofa, duk wanda ya taimake shi sai ya masa butulci. Kuma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso yana gayyatar al'umma ba da empowerment da matar gwamna za ta zo a gobe Asabar ƙarfe 9 na safe, zai ba wa sama da matasa 1,000 da wani abu dubu.
Kamalu Tulu Sabon Sara na biya wannan zance, shi ko Alhaji Auwalu Soja bakin wafa faɗi yake yi. Kifi na ganin kamejar koma, amma kan nan akwai Muhammad Munir, matashin ɗan siyasa daga Kumbotso da ke tallan Injiniya Auwalu Kano a matsayin kakakin APC Kano.
Awwali ɗan Kano, mune maka addu'a, Ubangiji Allah ya amsa addu'an nan da al'umma suke yi maka.
Addu'ar me kenan?
Ya zama PRO na APC na jiha.
To dama ya fito yana nema ne komi?
Tun yaushe?
To shi ɗan jam'iyyar ne da kake wannan magana?
A to ai abin da bisa muke so mu gaya maka, gogaggen ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan jarida. Kai yana daga cikin mutumin da faɗan kwamitin da suke rubuta tarihin mai girma Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bawan Allah, in Allah ya bashi PRO na APC na jiha, abin da zai daɗa jawo jihar Kano alkhairai daban-daban. Ina gaya maka, duk mutumin da yake jihar Kano sai ya gode wa Awali ɗan Kano, sai ya gode wa mai girma gwamna. Dama kuma ɗan gidan gwaggwa ne shi, domin gwaggwa dama duk mutumin da kaga an sako shi a cikin tsarin nan, mutum ne mai ƙaunar gwamnatin Kano, mai yi wa gwamnatin Kano fata da addu'a. Kuma mai girma gwamna, zan gode maka, zan kuma gode wa babar mu goggo, domin Fatima Dala ta cancanta a wannan guri. Muna mata fatan alheri. Allah ya baiwa Awali ɗan Kano, Allah ya baiwa Fatima Dala.
Batutuwan na Muhammad Munir, matashin ɗan siyasa, na zuwa ne a yayin da a wannan rana sai ya da Fatima Abdullahi Dala ta yi taron manema labarai domin amsa kiraye-kirayen da mata ke yi mata na ta fito neman kujerar shugaban matan jam'iyyar APC a Kano. Ga dai sai ya da ta shirya tsaf.
Abin da ya ɗaga min hankali shine shekaran jiya da aka yi zanga-zanga a jihar Kano, dubunnan mata suka fito suka ɗaga kwalaye akan cewar ko in ansa wannan kira ko su ranta bana a kotu. Wani abu ya tayar min da hankali mutuƙa da gaske, domin soyayyar da al'ummar jihar Kano suke nunawa ba zan ce ta yi yawa ba, sai dai ce kawai alhamdulillah. Allah ya saka muku da alkhairi, maza da mata, yara da manya, da irin wannan kiraye-kiraye da kuke yi da addu'o'i da kuke yi ba dare ba rana akan cewar dole sai na fito na amsa. To ina sanar da ku cikin amincin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yarda, na amince, na amsa wannan kira naku. Ni rayuwa ta gaba ɗayan ta zaman al'umma take yi, ba ni da wani tunani, ba ni da wani kuduri illa kawo wa al'umma ta ci gaba, musamman mata da yara, wanda sama da shekaru da yawa abin da ake ta yi kenan. Kuma muna fatan mu dore akan haka, kada Allah ya canza mana ra'ayi da alƙiblan mu ta mu'amala, ta mutuntaka, ta daraja kowa da mutunta kowa a faɗin jihar Kano. Sannan na ƙara jaddada muku dai, na amince, na amince, na amince.
Hajiya Fatima Abdullahi Dala na rufe baki, za mu sa waƙafi haka kan batun mabukata zama kan kujerun shugabancin APC, inda za mu kalli fagen wakilci don mu ji irin rawar da wakilin Dala a majalisar ƙasa, Honorable Babangida Alasan Yakudima, ke takawa ta bakin Alasan Gwammaja.
Duk abin da ake yi, Babangida Alasan ya kuɗi ma yayi. Don haka babu abin da zaka ce da shi sai dai san barka. Kuma in dai kujerar nan ne ya zo ya dora ya tai, domin idan baka manta bayan wakilci da muka tura shi, to riba kafa duk abin da ake nema a karamar hukumar Dala, abin da ya shafi gine-gine irin su masallatan nan, makarantu da makamantansu, yanzu ga sola nan, duk mazaɓar da take karamar hukumar Dala sai an wadata ta da sola nan.
Amma ku wannan shine buƙatar ku gare shi a matsayinsa na wakilin ku da ya kamata ya je ya yaƙi wajen ƙwato muku haƙoƙinku daga gwamnatin tarayya?
Dama abin da muka tura shi kenan, ya je ya kama mana wannan aikin, kuma yana kama mana.
Ai to aka yi ƙudiri da doka su ne muhimman ayyukan wakili, musamman majalisar.
Kudirin da ya je ya tura shi yasa kayan mu suke zuwa ba sa makalewa, duk abin da ya je yake zuwa.
Ba irin constituency project ba ne da ake cewa ko da mutum baya motsi akan yi raba daidai a bashi nasa.
To kudirin guda nawa ya kama na ya tsallake, kuma gashi muna morarsa. Ai da mu san akwai constituency din ba, sai da ya zo muke ganin constituency din yana zuwa. Ai shi isa muke cewa mu aiken da muka yi na wakili ya mana daidai, dan haka mu ba mu gaji da shi ba, ya koma ya ci gaba da aikinsa, domin mu mun yi aike kuma an kama mana sautu yadda muka aika.
Alhassan Gwammaja na matsawa muka karɓi bakuncin Honorable Shamsu Ɗan Isa Dawaki, wanda shi kuma ke jan kunnen waɗansu mutane da ya ce suna ƙoƙarin taɗe ƙafar gwaninsa Alhaji Abba Jagaban matasan Kwankwasiya.
Ba za ta yiwu ba yau Alhaji Abba jagaban matasan Kwankwasiya ya zo ya sa jam'iyyar nan a gaba, yana ta taimakonta babu dare babu rana. Kullum hidima Alhaji Abba jagaban matasan Kwankwasiya akan PDP Kwankwasiya ne. Ba shi da na ɗaya, ba shi da na biyu a cikin lamarin nan. Yau a ce wasu suna tunanin cewa wai Alhaji Abba jagaban matasa shine abokin adawarsu. Kun koran mana wancan mutumin da izo ina taimakar tafiyar nan. Mun ƙyale ku. Yau ga shi kaɗai izo irike jam'iyyar nan ta samu tana numfashi, amma a hakan ma kun sawo shi a gaba. To wallahi tallahi wa hainiya ku ta kiyaye raba mu.
To amma shi ba shi da bakin da zai ce wasu na adawa da shi ya ce hawaii ne su ta kiyaye ramarsa sai ku?
Gargaɗi ne ga mutanen da muka ga cewar mutumin da izo irin gumi jam'iyya, irin gumi 'yan jam'iyya, waɗanda ya kamata su riƙe jam'iyyar ma ba su riƙe ta ba, shi kuma ya zo ya riƙe jam'iyya, a ce yau da shi ake yin adawa. Kuma Alhaji Abba bai zo ya ce shi takara yake wa PDP, Kwankwasiya ita ce a gabansa.
To ba rami, me ya kawo a hankali da rami in babu waccan buƙata?
Daga ƙarshe ina so in yaba wa Ali Yahuza ɗan malam jikan malam, kujerarka tana nan, kai kai mana takara jiya kuma kai za ka yi mana yau. Kuma insha Allahu Ali Yahuza, ina mai tabbatar maka da cewar mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Wara sai ka kawo kujerarka.
Daga batun na Honorable Shamsu Ɗan Isa Dawaki za mu leƙa gurin ziyarar da majalisar ƙaramar hukumar Bunkure ta kai wa jagoran jam'iyyar APC na yankin, Honorable Farfesa Yahaya Isa Bunkure, domin su taya shi murnar sake ba shi dama a karo na biyu da gwamna Ganduje ya yi zan ya ci gaba da shugabantar kwalejin Sa'adatu Rimi, kamar yadda za ku ji daga bakin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Abba Kawu Gurjiya.
Mai girma makamar Rano, a madadin shugaban karamar hukumar Bunkure, mun kawo wannan ziyara ne bisa ci gaba da aka samu hawa-hawa na sabunta da mai girma gwamna ya yi mana na jaddada shekaru 4 masu albarka masu zuwa na jagorantar wannan makaranta ta Sa'adatu Rimi. Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci da kuma samun ɗaga likafa ta samun profesa da aka yi. Ubangiji Allah ya ƙaro jagoranci, Allah ya ƙaro ci gaba da ifi wannan. Kuma alhamdulillah, dole mu godiya mai girma gwamna bisa sahalewa da ike da hangen nesa da ike da shi na zakulo irinku da suke zuwa suke taimaka masa a cikin wannan abubuwa. Muna godiya ran kai da bisa wannan jagoranci da ake yi. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Kuma shugaban karamar hukumar Bunkure ya je in jaddada godiyarsa bisa irin dama da kake bashi, bisa sahalewa da kake a wannan council, da duk abin da ya taso baka taɓa yin ƙasa a gwiwa mun zo da wani abu wadda mai girma jagora bai sahale mana wannan abu. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kalaman na Honorable Abba Kawu Gurjiya sun baiwa shugaban kwalejin Sa'adatu Rimi, Honorable Farfesa Yahaya Isa Bunkure, damar ɗorawa da jawaban godiya ga Allah kan ni'imar da ya yi mar ta sake samun wannan dama karo na biyu.
Wannan zuwa da kuka yi, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, ba don komai ba, duk abin da Allah yi wa bawansa baiwa a kai, in ya gode, Allah zai ƙara masa wannan baiwar. Ni bayan ta godiyar sai gashi kuma saboda kasancewar tare, wannan shine zama na gaskiya. Gashi muna tare da ku yau da kullun, duk waɗannan abubuwan da suka faru gani nake ai abubuwa ne musamman na sabunta wa'adin aiki da kuma wannan promotion. Wannan wani abu ne dama na ka'idar aikin gwamnati, idan kai abu mai kyau a sake baka dama ta biyu. Alhamdulillah, ni na yi zango na farko, kuma wadda ibada damar aka yi zango na farko din ya gano kuma ya gamsu cewa an yi abin kirki, don haka ya amince da cewa a motsa gaba zuwa next level. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda idda kuka to a dunkule ɗin. Wannan ya nuna cewa duk abin da kuke yi kuna ƙoƙarin ku haɗa kai ku yi tare, kuma duk abin da aka haɗa kai aka yi tare, ko kuskure ne, sai Allah ya sauƙaƙa matsala a wannan kuskuren da aka yi.
Farfesa Yahaya Isa Bunkure na hatta mataɗi, zamiya da zango a yankin ƙaramar hukumar Dala, can gurin saukar karatun Alƙur'ani mai girma na ɗaliban makarantar Madarasatul Sheikh Hassan babban malami na Madabo, domin sada ku da daraktan yaɗa an gizon AA Zaura, Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, wanda ya sauke saƙo.
Na zo bisa umarni na wakilci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda wannan makaranta ta gayyace shi, ya umarce ni da na zo na gabatar takaitaccen jawabi na fatan alkhairi ga wannan makaranta wacce yau ake karatun sauka, makarantar Madrasatul Sheikh Hassan babban malami na Madabo.
Li tahfizul Qur'an wa dirasatul Islamiyya wanda yau ake yi. Mai martaba Sarki Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce na sanar da cewar a koda yaushe yana cike da farin ciki shigowa al'amari, musamman abin da ya shafi harkan addinin Musulunci da makarantun Islamiyya. Saboda haka ya ce na sanar da wannan hukumar makaranta cewar ya bata gudunmawa na kuɗi domin fara aikin wannan makaranta na naira miliyan 1. A wannan gaba nake so na isar da saƙon Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura na naira miliyan 1, lakadan ba ajalan ba, kamar yadda aka ce. Sunan Allah garama mai jin nake ba da wannan kuɗi.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali na da ba da wannan saƙo, sai shugaban makarantar kuma shugaban hukumar Hizba ta Dala, Malam Suwiɗi Muhammad Hassan Madabo, ya miƙe domin yin godiya ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa gudunmawar da ya baiwa makarantar.
Muna godiya ga shi kansa AA Zaura akan hadiya da ya ba addinin Musulunci na gina makaranta don koyar da karatun Alkur'ani sauran karatuttuka. Muna godiya, Allah ya biya mai bukatunsa, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara taimaka masa akan bukatunsa. Muna ƙara addu'a kuma Allah Ubangiji ya sa a samu sauran al'umma da za su ba da taimakon ginin wannan makaranta mai albarka. Da kuma sako ya haya garin Ali, Allah ya saka mai da alkhairi, wakili ne, farin wakili na shi ya Zaura, yana aiko shi irin waɗannan wurare masu albarka kuma isar da sakonsa. Muna mai fatan alkhairi, muna addu'a alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Ba da Malam Suyuɗi Muhammad Hassan Madabo da ke gode wa AA Zaura, akwai ɗaliba Blessing Gibril da muka jiyo ta tana cewa madalla, ita ma AA Zaura ya biya mata kuɗin makaranta kamar yadda za ku ji.
Ina karatu a University of Lagos, Unilag. Na je neman taimako wurin AA Zaura na school fees 700,000. Sai gashi cikin ikon Allah Honorable Dahiru Mai Hudadu ya kawo kuɗin nan 700,000. Ga ni ga shi ya bani kuɗin nan hannu da hannu, kuma na ɗauka na ba ma babana don a biya min kuɗin makaranta. Domin shi mai tausayi ne, mai taimako ne, ina jin aikin da yake yi a Kano da sauran wasu gari. Yana zuwa asibitoci duba marasa lafiya, yana taimaka ma waɗanda ba su da kuɗin magani. Shi ma Honorable Mai Hudadu duk inda ake neman taimako zaka gan shi a can yana taimakon mutane. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ya ba su abin da suke so. May the Almighty God protect them. I really appreciate them. May the Almighty God protect them and give them what they want. And give them what they want.
Ɗaliba Blessing Gibril kenan da ke yabo ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mai sauraro, bara mu sake leƙawa cikin jam'iyyar PDP Kwankwasiya, inda muka yi tozali da wanda baya ganin zarau sai ya tsinka, Alhajiji na Goda, na godan da ke aje ƙalubale ga gwamnatin Ganduje.
Wannan abin da mai girma Malam Tijjani Bala Kalarawi yayi abin jin daɗi ne, kuma ko abin da shi Shehu Isa Direba ya zo yake faɗe har yake cewa a hukunta Bashir Hayatu Jantile, wannan abin takaici ne. Shi Bashir Jantile ai ba Shehu ne abokin siyasarsa ba, Ganduje ne abokin siyasarsa.
Kamar ya?
Abin da aka ce wa'annan gine-ginen makabartu da masallatai da makarantu da ake yi a jihar Kano ba daidai ba ne. Ya kamata a ce cocina da suke jihar Kano ai sun fi ko ina kusa da kasuwa. Dan me isa ga su muna gani a ce har yau ba a yi shago ko guda ɗaya a jikin ba?
To na gadan sun ce a hukunta ɗan jam'iyyar su, kai me garin
An ki a hukunta su, su me yasa ba za a hukunta su ba? Ai abin da Kwamara Aminu Abdulsalam ya faɗa, ya faɗi gaskiya. Wai malaman mu masu daraja, wai a ce wani mutum ya tashi a jihar Kano wai ina cewa a duba kwakwalansu. Ai Farida Waziri ta yi gaskiya, mai girma Malam Muhammadu Sanusi ya yi gaskiya. A binciki wa'anda aka yi zarga sun sassoka kaya a cikin ajihun malamai. Ku fito ku gaya mutanen nan gaskiya. Mai girma dan majalisar mu na karamar hukumar Dala, Allah ya maka albarka, saboda wannan abin da kai babu mamaki sanadinsa ka shiga aljanna. Amma kullum sai dai a ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ga inda ya kamata ku faɗa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ba wanda ya isa ya ƙara yanka shago a jihar Kano, musamman a wurare masu daraja masu mutunci. Babu mamaki gobe su yanka Gamma House su ce sun mata fulotai ko gidan sarkin Kano.
Alhajiji na Goda na gusawa, Alhaji Awwal Soja bakin wafa ne ya shigo a fusace, yana cewa kifi na ganin ka mai jar koma, asalansa na kare muradan gwaninsa Sanata Barau kan buƙatarsa ta takara.
Kifi na ganin ka mai jar koma. Mun gano cewa kitimurmura suke niyya, wato su shirya mana cewa wannan zaɓen shugabannin jam'iyya da za a yi. Da sun turo Muntari Ishak a matsayin ya takara da wannan, amma a ƙarshe suka zo suna cewa Muntari Ishak ya yi mubaya, kuma har ma wani ike cewa mai girma gwamna ya sa sigina. To mu mai girma gwamna ko trafficator isa ko full light isa, mu dai muna nan a gidan Barau, ko da shugabancin jam'iyya ko ba shugabancin jam'iyya, Barau zai yi takara kuma Barau zai ci takara a jihar Kano.
Kana ganin za su zaɓe ka?
Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, demokaradiyya ka batta ta aiki, kada ka yadda yan gangan da ganganci su riƙa ziga ka sane maka an gaza mai kantu a ruwa. Mu ba za a yi mana kitimurmuna ba, kuma kowa ya sani jihar Kano mai girma gwamna dan takarar Hajiya bai cancanta ba, Barau Jibrin shine ya cancanta, dan kai ka faɗa da bakin ka cewa sai mai ilimi. Mai girma sanata yayi digiri kima kima guda shida. Wannan dan takarar naku na Hajiya a ina ya karatu? Kuma duk wanda ija da wannan ikon Allah ta harkar Barau, to a siyasance zai ga abin da baya so.
Me za ku yi kenan?
Mutuƙa aka ba wannan shugaba, jam'iyyar APC ta mutu a Kano.
Alhaji Auwalu Soja na cewa ba za su yarda da tsarin masu riga da sitati ba. Za mu naɗe tabarmar shirin da kiɗa a cikin ruwa mai ta da hankalin dodo cikin wasu lafazai da mataimaki ga gwamna kan harkar yaɗa labarai Honorable Umar Mai Rice ya zo da su wannan fili kuma a wannan rana ta Juma'a. Ko da dai.
Kullum 'yan siyasa idan mun gaya muku gaskiya ku ɗauke mu makiya, ku dakata wasu 'yan bambaɗanci wanda za su burma ku, da zarar kuma abu ya faru ka ji sun tsallake suna cewa sun tafi Saudiya, kuma zargin da ake suna mai gatari. To muna kira ga hukumar EFCC, wannan petition da wani bawan Allah mai suna Isa Abubakar, shugaban NYCN, ya gabatar akan wannan sanata da yake wakiltar garin kakannina, har yau babu abin da imus ta gaggauta kira wannan sanata ta masa tambayoyi mu jiya aka ido yake nema ya bata a ragaya.
A to kuma daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaki.
Mutum ba mu san shagon ka ba, ba mu san kasuwar da kake neman kuɗi da ita ba, amma ka dinga bindiga kyauta har da ta fariya, dole sai ka zo ka kwaci mulki. To muna kiran jaridun duniya ku zuba ido akan wannan petition na wannan bawan Allah da yake neman a biyo mutanen Kano ta Arewa hakkin wannan bincike da icefa wannan mutumi a kai. Mu jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano, mai girma gwamna ya ce mu riƙe amana mu tsarkake ta. Mai girma Alhaji Murtala Sule Garo ya ce a riƙe amana a tsarkake ta. Mai girma President Sarki ya ce a riƙe amana, amma mutumin nan ya daka ta yan bugi bagiro. To yau gashi daga kai petition din ɗayan da muke zargi ya kowa iya surutu ya fita a guje, yanzu an ce ma zargin da ake yana mai mujiya, yana bugo waya wai yana cewa yana Saudiya.
To fa, amrin azimin in ji Larabawa, sai dai kan mu naɗe, muna amfani da wannan dama wajen taya Muhammad Abdullahi Durumin Iya mai unguwa murnar aurar da ɗiya tasa da zai yi, Hudallahi Muhammad Abdu Durumin Iya, wanda za a yi a ranar Lahadi da misalin 11 na safe a unguwar Durumin Iya da ke ƙaramar hukumar Birni. Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.